Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya aika wani sako mai zafi zuwa ga ƙasar Iran. Ya yi wani magana kuma game da wani takarda da Iran ta miko mishi wanda ya bata mishi rai. Yanzu yanzu nan Fuad Umar zan faffasa magana na explaining shi easily, mai sauraro ka fahimce, ki fahimce. Duk da kake saurara, ku kira abokan arziki ku ga musu Fuad Umar ya yi sallama, za ka muku another episode na Me Ke Faruwa Duniya kuma Explained. Let's go. Muna fata duniya gaba ɗaya Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangaren Middle East, a kuma gaban abin, bakin abin shine Iran da kuma Lebanon. Amma kwana 2 ko mu ce kusan wata ke ga Iran ya yi sanyi, Lebanon kuma wurin dai ya ci gaba ya yi zafi domin Israel ta ki janyewa abin da take daga Lebanon. Amma daga Iran akwai alama za ya soma wannan rikicin ga zai kara zafi yanzu yanzu nan. Let's go. Wato Donald Trump ya yi magana yau, maganan kuma ya sa kuɗin mai yana maganan kuɗin mai ya hau, kuɗin abinci, wato market yana move wani saboda maganan da yi. Domin magana ya nuna karara kaman da alama za ya soma wani sabon rikici tsakanin America, Israel da kuma Iran, inda ba su samu wani yarjejeniya da zai sa dukansu su ja baya ba. Inda ba samu za a ci gaba da wannan rikici. Donald ya ce wai takardar da Iran ta bari aka kawo mishi, wasu saboda haushi bai ma ji duka ba, bai karanta duka ba. Saboda haushi kenan. Wai bai samu haƙuri ya karkare ba, shi wurgi da takardar nan. Wai Iran idonta bai ja ba kuma wasanni na damunta, in ji Donald. Wai babu alama da ke nuna kaman ta yi serious domin a samu mafita, wai wasanni take yi. Amma yana so Iran ta sani wannan yarjejeniya na ceasefire nan, wai yana kan life support. Bi ma'ana, shi Donald ya ba da misali, wai yana nan ne kamar wani da yake ana mishi jinya yana cikin daki daga hospital. Shi doctor ne shigo zai ce maka kaman wani sauran wani minti na kaɗan ka kusa mutuwa domin an ga alamu. Wai to wannan ne abin da ake cikin life support domin mai 1% ya saura. Bi ma'ana abin da yake so mutane a fahimce ne kaman babu wani confidence tare da shi kamar an yi wannan yarjejeniya. 1%. 1%. To duk lokacin da in kana karanta irin wannan magana na shugabanni, in ba ka duba abin da kyau ba, abin da suke son su fada hankalinka bai zuwa wuri. Amma da yake wannan field mu ne, muna yin mu gane abin da Donald yake nufi nan. Da wannan misalin nan da ya yin duka ya nuna abin da yake yana son, yana ga kamar zai biyo. Domin aka ce maka abu na kan life support, sauran 1% abin nan za a yi rashin shi. Kenan za ka soma dokan wani mataki in wannan 1% ya wuce abin da zai biyo. Yana nan da kamar wani an ce 1% ya saura zai mutu kan life support nan. Kaga wannan lokacin na iyalin shi da dangin shi duka sai su fara preparation, me za su yi? Preparation da za su yi, me za su yi yanzu? Sai su fara shirye-shirye. Ana cikawa 1% nan shikenan sai su doki wani sabon mataki. Nan yana son ya fahimtar da mutane kaman ya soma wannan shirye-shirye ta kasa abin da zai yi wa Iran domin inda aka kai na 1% ne. Amma ya bar wannan 1% ne kuma domin kare a ce kamar ya give up, bai da niyyar yin wani abu samsam, ya doki wani final wato decision. Shi yasa 1% da yana nuna cewa kaman akwai tattaunawa tsakanin Iran da America ta kasa, amma tattaunawan babu yarda ciki, akwai shakku. Shi yasa ne 1% ya lissafa shi as 1%, babu wani confidence. Sa'an nan kuma Donald yana son ya fahimtar da mutanen duniya kamar a shirya ba gama ba. Bai son ya ba su wani hope kaman in ka duba satin da ya wuce ko sati 2 da ya wuce duka yana magana Iran ta ba shi duk abin da yake so, yanzu wani abu kaɗan ya saura, Iran ta ce mishi kaza, Iran ta yi kaza. Shi yasa an samu confidence, shi yasa ya bar kuɗin mai ma ya sauka kaɗan wannan lokacin nan zuwa har yau da ya zo yi magana da ya hau. An samu wani confidence, investors sun fara samun confidence, ƙasashen da ke cikin wannan Middle East region, Gulf region sun samu wani confidence kamar za a samu wani yarjejeniya bar wannan rikicin.
Shi yasa yana gaya musu yanzu kamar abin ya kusa collapse, domin kar wani abu ya zo ya same su unexpectedly. Shi yasa dukkansu su saya kaman su yi su shirya kaman za ya soma wani abu daban. To shi Donald yana neman taimako kuma a hannun ƙasar Iran. Kaga wani ya ce kuma taimako? Eh, yana neman taimako sosai sosai sosai. Amma wannan taimako da shi yake neman shi a hannun Iran ba taimako ne da zai fada ma Iran baki ba. A taimako ne da yake shi yana bi ya samo wannan taimakon. Iran kuma ta fahimci yana neman taimakonta. Domin me? An kusa jefa kuri'u. Zamani muna cikin lokacin takara, an saya takara, lokacin zaɓe America. Shi Donald kuma mutanen Democrats sun fara talla da wannan harin da ya kai wa Iran kamar ya kawo bashi, ya kawo rashin rayukan mutane da sauransu, bai samu wani alheri ba. To shi kuma mutanen shi candidate da daman da suke Republicans, su kuma suna gan kaman ya kamata su samu abin da yake za su fada su ce an yi nasara kai wannan harin nan. Shi yasa ya kamata Iran ta bashi wani taimako, ta bashi wani yarjejeniya wanda za a zo a ce kamar ai gashi na yi nasara. Kuma akwai yanda yake son yarjejeniyar ta kasance. Shine me? Ta kasance ta fi alhairi koko ta fi wannan yarjejeniyar da Iran ta yi tsakani ta da tsohon shugaban ƙasar America mai suna Barack Obama. Ya kamata nashin nan ya fi, domin as of this moment ga bai da kowane yarjejeniya, bai samu komi hannun Iran ba. Obama ya samu wani, amma she ya rushe na Obama nan da Obama ya yi tsakanin shi da Iran. To yanzu da shi bai samu komin ba, ana cewa kamar gara Obama ya samu yarjejeniya tsakanin shi da Iran, kuma wannan yarjejeniyan ba rashin rayukan mutane cikin wani rikici ba. Na farko kenan, kuɗi mai bai hau ba, Hormuz ba kulle ba da sauransu. Kai ka je ka kulle Hormuz, ka kawo rikici, ka kawo kaza, duk da wannan kuma ka zo sifili baka da yarjejeniya. Abin da ake yawo da shi kenan. Shi yasa taimako yana neman Iran ta taimaka mishi. Iran kuma ta fahimci wannan, ta fahimci. Domin wani a wata ɗayan da ya wuce, shi Donald Trump yana da niyya zai kai wani ziyara zuwa ga ƙasar China. Saboda wannan rikici ne ya dakatar da wannan tafiyan, bai tafi ba. Ya ce yana so ya magance matsala tsakanin shi da Iran kafin ya tafi. To shi yasa satin da ke zuwan ga da ya samu confidence kamar za su samu yarjejeniyan, shi ya gama wato shugaban ƙasar China kamar zai zo ziyarce shi. Yau sauran kwana 2 da zai je wannan ziyarar nan, zai tashi ya wuce. To bai samu yarjejeniyan ba. Shi yasa abin ya dame shi, ya frustrating shi sosai, domin ya so ya samu wannan yarjejeniyan kafin ya je China nan. Shi a fara kuma nuna ma mutane kamar an kulle wannan wato fadan kuma an yi nasara. Domin ya fada da bakin shi wato shekaran jiya inda ya ce wai fada tsakanin shi da Iran wai an gama fadan da. To wannan lokacin duka irin wannan furuci yana nuna ce kamar an nuna mishi wani alama ne. To yau kuma kaman abin ya kuma bayyana kuma kaman abin da ya gana alama na kaman janye ba shi nan kuma. Shi yasa ya ce Iran suna canja bakinsu, yau su faɗi kaza, gobe su faɗi kaza, jibi su fada kaza, haka ya faɗi. Shi yasa wannan abin ya dame shi, amma tafiyan da zai daga China zai tafi, ya je da alama. To in ya je China, a wannan ƙasar China ziyaran, abin da nake gan zai faru ne, ba zai buɗe wani sabon rikici ko wani wuta kan Iran ba, ko Iran kuma ba za ta shiga wani sabon rikici da America ba na inda ita kuma za ta ce za ta mai da martani ba. Har she Donald ya kare wannan ziyaran shi na China ya taso. To wannan lokacin nan yana taso yana kaiwa zai buɗe wani wuta a kan Iran, wannan rikicin kuma ya tashi, Israel kuma ta shiga ciki. Ta shiga ciki. Ya so ya dibiya ma Iran kuma maximum wato pressure, yanda zai masa mata ta zo ta yi wani yarjejeniya da sauri, domin bai so wani fadan da zai ja har lokacin nan watan nan da za zo a jefa kuri'un nan, bai so wannan koko a'a a ce wata biyu, ɗaya ko biyu kafin a yi wannan zaɓen kuma za a bar wannan fadan. Ya saura cikin lissafin mutane da tunaninsu, memory su. Bai so wani abu haka ne, yana so wani abin da yake zai fita da sauri sauri cikin memory mutane. Ya so shi ma ya celebrate wannan victory da yake ya samu koko wani gains da yake ya samu in terms of negotiation da abin da yake ya samu da Iran ta concede mishi.
Shi yake nema. Shi yasa very key lokaci yake ga very key ne. Shi yasa agogon yana tick, yana tick wa shi Donald Trump. Bai da agogo mai tsawo, lokaci mai tsawo. Iran kuma tana da lokaci ita. Akwai wani bincike wanda Kibla FM muka gani. Wannan bincike ya nuna cewa kaman wannan blockading da shi wato Donald ya sa sojojin America suka impose kan Iran daga bakin kofan shiga Strait of Hormuz, wannan in America suka saya wurin nan suka hana jiragen Iran shiga da fitowa, wannan bincike ya nuna kamar Iran ta survive watanni 4 tana na wurin nan, ta ci, ta sha, ta ciyar da mutanen kasanta. Bayan wannan watanni 4n nan sannan za ta yi desperate. To shi Donald kuma bai ce kamar a saurakan haka nan watanni 4 ya kai wani lokacin nan siyasa ya bata mishi. Shi yasa in ya ci gaba da rikicin yanzu zai so ya yi ya buɗe wannan rikicin, a yi a jejjefa ma juna, sannan a dawo kuma a za a samu wani sabon yarjejeniya. Amma wannan kuma mutanen Iran kuma sun fahimce kamar haka yana yiwuwa a zo a soma wannan rikicin. Saboda shi ne shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iran wanda ya kiran shi Muhammad Ghalibaf ya yi magana inda ya ce wa Donald Trump wai da aka kawo wa Iran hari, duniya kowa ya shaida yadda Iran ta mai da martani. Shi yake cewa kuma kaman in aka sake kawo mata wani sabon hari, aka kawo wannan rikicin aka suma kuma, wai mutane za su sha mamaki. To wannan mutane za su sha mamakin kuma abin da yake nuna cewa shine me? Shine wannan lokaci da Iran ta samu na wata ɗaya, kusan wata ɗayan da aka samu wannan ceasefire tsakanin America, Israel da kuma Iran. Kenan kila Iran ta ɓoye, ta shirya wasu makamai wanda yake in aka soma wani sabon rikici tana ta saya a yi fada da ita kuma mai tsawo da sauransu. Ta shirya makamai kenan possibly, domin akwai wasu mutanen da suke tare da Donald sun sa mishi pressure, suka ce ya buɗe wutan da sauri, domin da longer yake ba Iran lokaci na wannan suna na ceasefire, wai da more za ta samu lokaci ta shirya, ta samu makamai inda za ta so ta kawo, domin aka soma wani rikici kuma ta ja fadan nan kuma longer. Shi sa shi kuma masa mishi, amma duk da haka bai tafi ba, bai je ya buɗe wannan sabon rikicin ba, ya maintain wannan ceasefire na. Abin da ya sa wannan lokacin da bai kai wannan sabon harin ba, cikin abin da ya sa bai kai ba, domin kuɗin mai yadda yake hawan gaskiya sun zama mishi matsala cikin ƙasar America, da kuma mutan duniyan da suke samun matsala wurin fertilizer da kayayyakin abinci, duka sun fara mika hannu suna ce kaman abin da yake wurin da shi ke ba su wannan affected da. Shi yasa politically ya kamata ya use wani different strategy. Shi yasa ya move from wannan military strategy na to economic strategy, inda ya sai bakin ƙofar Hormuz yake hana jiragen ruwa na Iran shiga ta fita, yake hana ta ta shiga ta fita, ba ta kai kasuwa a mai kasuwa ta yi ta sayar, balantana ta kawo musu kuɗi cikin wannan ƙasar. Shi yasa bottom line again, Hormuz big issue ne, amma dai abin da ya sa ba samu wannan final yarjejeniyan ba, Donald ya ce wai wannan karafai na uranium, enriched uranium, Iran ta ce za ta sa hannun shi ya fita da shi cikin ƙasar Iran. Shi Donald ya fita da shi. Wata alkawari kuma kamar da shi da su za su tafi wurin ya je kwashe wannan karafin ya fita da shi wurin nan. Za su je ina? Za su je wannan filaye na researching uranium na Iran inda aka rurrushe, a je a gigina, a cicire wannan ababen shi, a ciro karafin a mika mishi. Alkawalin kenan. Amma Iran cikin maganar da take yi jiya da yau ga wai ba ta wannan zancin kuma kenan tana son ta ja baya. Wurin nan yana cikin abin da ya sa idon shi ya ja, domin in dai bai samu wannan karafin ba, shi ya samu wani yarjejeniya da babu karafin ciki, kenan za a ce Barack Obama ya samo wanda ya fi wannan ga kai ka kai hari kuma an yi rashin billions, rayukan mutane da sauransu, ka zo kuma baka samu wanda ya fi nashi ba. Matsala ne. Abu ɗaya ne zai sa nashi ya fi na Obama, shine wannan karafin nan. To wannan karafin kuma Iran kuma ta ce wai zai wuya ta mika. Sannan kuma jiya Benjamin Netanyahu ya ce wai wannan karafin ne shine abin, wai domin ƙasar Iran ta ce in ta shirya wannan makamai na wato nuclear, wai za ta kawo hari kan ƙasar Israel, kuma ta yi alkawali za ta fitire ƙasashen duniya. Shi sa in ji Prime Minister Netanyahu ya ce ba za su yadda wannan karafin ne sauran hannun Iran ba. Wai wannan out ba za su yadda ba. Kenan in babu wannan karafin ciki, Ba za su bari ba. Ke yi magana kuma ya ce wai President Donald Trump kuma yana tare da shi cikin wannan fahimtar ga na kamar dole ne wannan karafin wanda yake ana ya hada wato makamai na nuclear da shi, wai dole ne ya bar ƙasar Iran. In ka duba maganan shi da ya jiya da maganan da Donald ke yin yau, kagan batun uranium nan ya yi magana karara, ya ce kamar alkawarin da aka yi Iran tana sabawa. Tana sabawa. Shi yasa in ta saura kan wannan abin a karara, alama ya nuna Donald zai buɗe sabon wuta ko za a soma wannan rikici tsakanin America, Iran da kuma Israel. Za a ci gaba da wannan abin. Shi dai an samu wani wato wani yarjejeniyar da zai nuna ya za a yi da wannan karafin nan. Shi ne yake da gaban mutane. Domin kafin a kai wannan hari, Strait of Hormuz yana na abude, babu matsala. Kafin a kai wannan hari, wato rayukan mutane da aka rashi yana nan. Jesa za a ce kamar inda shi ya samo ya buɗe Strait of Hormuz, za a ce to yanzu mutanen da suka yi rashin rayukansu, inda batun Hormuz ne, ai da bai kamata ma kai harin ba, da ba ya tsarin ba. Shi yasa karafin ga shi ne za ta kai kawowa kansu. Shi yasa in aka buɗe wani sabon wuta kuma aka soma wani sabon fada ta wannan karafe, shi zai sa a ci gaba da wannan rikici. Shi ne enriched uranium nan. Amma 1% Donald ya ce ya saura wannan yarjejeniya na ceasefire, wai na sauran 1% kawai. Shi ce yana kuma kan life support. Ya ce yana nan ne again kamar mutum ne yake jinya cikin wato hospital. Shi doctor ya shigo ya zo ce maka kamar sauran 1% kawai za ka mutu, domin sun gan researching da wa testing duka ya nuna kamar ka kusa. To wai inda abin ya kai kenan. Kenan yana gama mutan duniya a shirya, ba gama ba, kamar da ya ce an gama nan. Do ya yi magana few days ago inda ya ce da bakin shi ya ce an gama. Kenan yana nuna cewa kamar ba gama ba, zai yiwu a soma sabon rikici. Shi yasa san wannan a shirya, ma'anan maganar shi kenan. Saboda an fahimci wannan maganan kuma kamar ma'anan kenan yasa kuɗin mai kuma yana wannan magana kuma abin ya hau, ya hau, ya hau. Amma dai ji Muhammad Ghalibaf wai suna jiran shi, wai zo da wani sabon hari kan ƙasar su Iran, wai Donald Trump wai zai sha mamaki. Duniya ana kallo, mutan duniya ana kallo. Mu dai muna fata Ubangiji sa duniya gaba dai a samu zaman lafiya. Middle East kuma Iran musamman inda abin ya zafi da ƙasar Lebanon, muna fata a samu zaman lafiya da su unguwar su Gaza da sauransu. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu kawo muku more breakdowns a abin da ke faruwa duniya on Qibla FM. Until the next one, na ce muku assalamu alaikum.